Ina masu fama da sanyin mara ko lalurar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin kawowa, ma'ana saurin inzali? To, ga fa'ida. Wannan fa'ida ba wata fa'ida ce mai saurin wahalar nema ba. Wannan fa'ida tana da sauƙin nema. Duk yanda lalurar ƙanƙancewar gaba ke damunka da kuma saurin kawowa, ko da kana jima'i da iyalinka, za ka ga minti 5, minti 5 ya yi yawa, ka yi saurin kawowa. To wannan fa'ida a cikin yardar Allah in ka haɗa ta, za ka daina saurin kawowa. Wannan fa'ida a cikin yardar Allah in ka haɗa ta, gabanka zai zazzago ya girma, ya ƙara tsayi, insha Allahu. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan a wannan karin kuka soma shigowa wannan tasha tamu, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ku cikin ƙanƙanin lokaci. Masu sauraron mu, wannan fa'ida in dai ka yi amfani da ita, duk yanda lalurar ƙanƙancewar gaba ke damunka, duk yanda saurin inzali ke damunka, duk yanda sanyin mara ke damunka, a cikin yardar Allah in dai ka haɗa wannan fa'ida za ka samu waraka. Wannan fa'ida ga ta kamar haka, ku biyo mu ku ji yanda ake haɗa wannan fa'ida. Ana buƙatar ka nemi albasa babba ƙatuwa, sannan kuma ana buƙatar lemon tsami. Lemon tsamin nan ana buƙatar sa guda huɗu. Ana buƙatar lemon tsamin nan guda huɗu. Sannan kowane lemon tsami ka yanka shi guda huɗu, kar a cire ɓawon. A yanka shi hurhuɗu, kar a cire ɓawon. Sannan idan aka yanka shi hurhuɗu, sai a zuba shi cikin tukunya. Albasan nan ƙatuwa, idan aka samu albasan nan a yayyanka ta ƙananu. Bayan an yayyanka ta ƙananu, ita ma sai a zuba ta a cikin tukunya. Bayan an zuba ta a cikin tukunya kenan, sai a ɗauko kofi mai kyau, sai a auna kofi uku. A zuba kofi uku a cikin ruwan, a cikin tukunyan nan. Idan aka zuba kofi uku a cikin tukunyan nan, sannan sai a tafasa shi, a tafasa shi, ka tabbatar ya tafasa. In ka tafasa shi ya tafasu, ana so sai ya yi tafasar da ruwan nan zai ƙone ya zama kofi biyu a cikin tukunyan nan. Idan ka tafasa shi ya tafasu, sai in ka tabbatar kofi ɗaya ya ƙone, ya zama kofi biyu kenan, sai ka sauke shi. Idan ka sauke shi, ba shi minti 5 ko 10 ya sha iska, ba wai ya sha iska can sosai ba. Ya ɗan sha iska, shi yana da zafinsa amma bai kai zafin da zai ƙona baki ba. To, lokacin da za ka yi amfani da shi bayan ka ci abinci kenan, sai ka ɗauko kofi ɗaya, sai ka ɗebo kofi ɗaya. Bayan ka ci abinci kenan, bayan sallar isha, sai ka ɗauko kofi ɗaya sai ka sha. Da safe ma haka. Ana buƙatar wannan haɗi da za ka yi har matsayin na sati 3. A cikin yardar Allah kai wannan haɗi, kana yin sa za ka samu waraka a cikin yardar Allah. Idan kai wannan haɗi za ka ji daɗi. Domin duk lalurar da ke damunka ta ɓangaren mara, za ka fitsarar da ita, za ka kasayar da ita a cikin yardar Allah. Don wannan haɗin in ka yi shi ya ratsa ma jiki, ba za ma ka yi sati ukun ba. Za ka ji al'aurarka ta ƙara girma, Ta ƙara tsayi. To ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ku cikin ƙanƙanin lokaci.